Ta ce, "Malam, ni ne na sallan tarawi sai na bar wuturi na sai tsakiyar dare na yi shi." Ta ce amma ta ji ana cewa in mutum ya bai wuturi ba a cikin sallan tarawi bai da tarawin ga baki ɗaya. Menene gaskiya?
To, wannan kuma magana na ka samo ta. A san mutane kamar ana yi wa addini a zarbabi, a ce duk wanda bai wuturi ba bai da sallar tarawih. A ba haka bane. Da haka mutum shi kanshi sallar tarawih ma zaɓi ne, in mutum ya ga dama ya yi, in mutum bai ga dama ya bari. Amma dai kada ya manta cewa man qama ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Duk mutumin da ya tsayi wa wata ramadana da imani da kuma neman ladan abin, to duk abin da ya na zanubansa Allah zai gafarta masa. To kaga wannan wata gafara ce ta Allah da Allah tabaraka wa ta'ala zai masa akan wannan zunuban nasa. Haka Allah ya faɗa. Kan nan wannan sallolin ko a yi musu wuturi ko kada a yi musu wuturi, in dai har ya yi tsayuwar ramadana ɗin, to sai dai kuma wuturi wata aba ce da ake so ta zama ita ce ƙarshen abin da mutum ya aikata a cikin ibadarsa. To kan nan kuma sallar tarawi da sallar dare duk ita ce, babu wani bambanci tsakanin wannan tarawi ne, wannan kuma sallar qiyamul layli ne, wannan kuma tahajjudi ce, duk dai sallar guda ce. Da haka idan ta yi sallar tarawi raka'a huɗu, ta zo da dare ta ƙara raka'a huɗu, kan nan ta zo da shafa'inta da ta zo da wuturinta, shi ma ya halarta. Da haka babu abin da ya samu sallata, ta yi daidai, ta yi ita wa'annan sallolin nata a lokacin da ya dace. Kan nan ba ta yi wuturi ba sai da ta bari cikin dare ta yi wasu sallolin kuma ta yi wuturi. Wannan ta yi daidai, sallata akan daidai yake, babu wani bambanci na wannan tarawi ne, wannan kuma tahajjudi ce, wannan kuma qiyamul layli ce, duk sallar dare ce.
Na'am.